Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ya Arman, kashi na 24. Alwala ta fara yi, tana ganin fitar ba mai gadi ta sauri ta bar wajen. Allah ya taimake ta, farfajiyar gidan ba kowa, guje ta ruga ta fice daga gidan. Gudu ta shiga yi sosai kamar wacce aka biyo. Sai da ta nisa sosai tana ki ta kira Arman. Yana ɗauka ta ce, "Ya, na gudo, ka yi sauri, ina daidai inda ka ɗauke ni ranar nan. Ka yi sauri." Arman na shirin shiga sallah, fasawa ya su kwane da mota ya nufi unguwar Saira. Yana zuwa ya same ta a wajen, sai waige waige take. Tana ganin shi a guje ta shige motar. Tana shiga Arman ya ja motar a guje, dukkanin sajiyar zuciya kawai suke saukewa. Kallon Shayara ce ta ce, "Yanzu ina za mu, yaya?" Shiru ya yi, ita ma shirin ta idan ta lura da yanayin shi sai wuci yake. A wani katafaren hotel ya fakin, bayan ya biya na sai mata hijabi da sa tare suka fito. Ɗaki ya kama musu mai kyau da komai. Ɗaki na 45. Ita dai ana ajiyar zuciya kawai take tunda ta samu ta fito daga gidan, ai alhamdulillahi. Suna shiga ɗakin yawan mace Aira da ta yi sallah, shi ma nan suka yi sallah har isha'i. Ita dai Aira ta rakuɓe kamar munafuka, sai yanzu take jin tsoro idan gidan aka neme ta aka rasa. Dan na a ƙararrawar ɗakin haka yar mana leka ya amso plate ɗin abinci ɗaya. Gaban Aira ya ajiye, ce, "Oya ci." Ɗagowa ta cikin hawaye ta ce, "Ya, ba zan iya ci ba." Ɗaure fuska ya ce, "Ji yanda kika rame kamar baki ba. Buɗe bakin na baki." Armashi ya dinga ba Aira abinci sosai kuma ta ci, ta ji daɗin shi sai da ta ƙoshi. Kallon shi ce ta ce, "Ya, kai ma ka ci mana, kai ma fa kar ka ga yanda ka rame." Girgiza mata kai ya ce, "Ba zan iya ci ba." Ruwa ta sha a firij ɗin ɗakin tare da zama bakin gadon ta cire hijabin jikinta dan ta takura mata. Kallon shi ce ta ce, "Yaya, me yasa ka kawo ni nan? Wani zai iya ganin mu ya mana wata fassara ko a zarge mu, dama gidan momi ka kai ni." Cike da yanayin ɓacin rai Arman ya ce, "Dama ai ba mu yi ba, ai ba mu yi ba suke zargin mu, suke cewa mun yi. Duk dai ba dalilin hakan ba ne yasa har za ya miki aure, shi yasa na kawo ki nan mu yi abin da da ba mu yi ba. Wallahi ban taba san ki da wani abu ba, da wani abu na jikinki ba Aira. Amma har gobe kallon nan iska mahaifinki yake mun. Sabida me? Tunda nake ban taba zina ba. Na matsane ta, na tsani masu aikata ta, amma mahaifinki da laifin wannan yake danganta mu. To yau abin ya zo ƙarshe, yau ɗin nan zan raba ki da mutuncin naki, sai in ga ta yanda za su yi miki auren, tunda su ba sa tunanin halin da za mu shiga nan gaba." Ya ƙarasa faɗa yana cire rigar shi. Sai da ya saura daga shi sai singileti da gajeren wando. Sosai Aira ta tsorata da maganganun Arman. Sosai ta shiga tashin hankali. Ja da baya ta fara tare da girgiza mace tana hawaye. Shi ko babu wani tunani ya hayo gadon tare da riko hannunta. Sosai Aira ta shiga tashin hankali maras misaltuwa, cikin hawaye ta ce, "Ya, karkai min haka." Domin kuwa ta tsorata da yanayin shi. Tashin hankalin da Aira ta shiga ya fi na lokacin da aka ce za a aura mata Alhaji Yusuf. Arman ko baya ji baya gani, ƙoƙari yake yi kawai ta ba shi haɗin kai. Saboda tashin hankali ba ta san lokacin da ta suma ba. Jin shiru Arman ya sa ya dawo hankalin shi, a matuƙar firgice ya riƙo ta. "Inna lillahi, me yake shirin faruwa da ni ne? Me nake shirin aikata?" Arman ya faɗa yana kallon jikin shi. Cikin sauri ya mayar da manyan kayan jikin shi tare da ɗauko ruwa a firij. Adamu ya shiga watsa mata. Ajiyar zuciya ya ji ta sauke, shi ma ajiyar zuciya ya sauke. Aira na buɗe idon ta, maganganun Arman da abin da ya soyo mata ya dawo mata. Tashi ta matuƙar firgita tare da ruga ta hanyar fita. Girgiza ƙofar ta fara yi ta ja kulle, kuka kawai take. Arman ko binta ya ce, "Please cutie, ki saurare ni." Daga mishi hannu ta ce, "Babu abin da zaka ce min yaya, ka cuce ni, ka zalunce ni. Ban yi tunanin zaka yi min haka ba. Kai kaɗai ne na yarda da shi na bashi amana, ashe kai ma din zaka iya cin amana ta. Ya mai ne maka? Tukuitin soyayyar da nake maka da haka zaka saka min ashe?" Ta ƙara fada tana durƙushewa a wajen tare da sakin kukan takaici. Girgiza mata kai Arman ya fara, tuni idan shi ya shigo da ƙwalla. Durƙusawa ya a gaban ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yafe min cutie. Shaiɗan ne ya so ya yi galaba a kaina, na yi tunanin wannan ce kurin mafitar mu ta ƙarshe. Sai da na dawo hayyaci na na gane ba haka ba ne, dan Allah ki yi haƙuri. Na san ni mai laifi ne a gare ki, amma ki yi haƙuri ki yafe min." Cikin kuka da faɗa Aira ta ce, "Shedan ko son zuciya ya ka ban mamaki, na yi tunanin kai mai tsare ni.
Da tsare mutunci na ne a ko'ina, amma da kanka zaka lalata min rayuwa. Na yi da na sanin biye maka da na yi. Ya ka buɗe mun ƙofa na fita tunda burinka ya cika, ka raba ni da mutunci na. Wallahi talla babu abin da na yi miki cuti, na rantse da girman Allah ban miki komai ba. Ki yi haƙuri mu fahimci juna, ya faɗa yana riƙo hannunta. Fuziya hannunta ta ce, kar ka sake taɓa ni, ka buɗe min ƙofa na ce. Ba abin da zaka ce mun, na tsane ka. Na tsane ka ya, bana son ganin ka. Ta faɗa tana rintse ido. Ai Arman jin kalmar ya kamar an ɗiga mashi dalmar wuta. Ta na tsane ka. Ai bai san lokacin da ya fashe da wani matsanancin kuka ba, wanda tun da uwar da ta haife shi bai taɓa yin irin shi ba. Ita kanta Aira sosai ta yi mamaki. Kallon shi take ta shiru tana sauraron kukan sosai. Arman nake kuka kamar wanda aka ce uwar shi ta mutu. Miƙewa yi tare da ɗauko wuka zai ta kawo kanshi. Aira ta maza a matuƙar ruɗe ta riƙe shi tare da riƙe wukar ta ce, me haka yaya? Kashe kanka kake shirin yi, kana hauka ne? Cikin ɓacin rai ya ce, ki saki, ki rabu da ni na kashe kaina, rayuwata ba ta da amfani. Aira, tun da ke ma ba kya so na, ba da wani amfani a duniya. Ki bari na mutu, ita ce kawai tafi cancanta da ni. Me yasa ba za ki fahimce ni ba Aira? Duk abin da na yi, na yi ne a saboda son da nake miki. Wallahi ban yi da wata manufa ba, kuma na yi nadama abin da na shirin yi. Me yasa ba za ki fahimce ni ba? Kin ce ba kya so na, kin tsane ni Aira. Bakin da ya furta min so yau shine ya furta min kalmar ki, da kanki yau kika furta min kalmar tsana. Kuka Aira ta fashe da shi ta ce, ina son kaya, ba zan taɓa daina son ka ba. Ina son ka har yau har gobe, har jibi, har abadan abadan. Ba zan taɓa iya daina son ka ba. Ai Arman bai san sanda wukar ta sulale a hannun shi ba. Ganin haka ya sanya Aira faɗa a jikin shi tare da fashewa da kuka. Ta ce, please ya kar ka ƙara ƙoƙarin kashe kanka. Ni ma mutuwar zan yi, ka daina, bana so. Ina son ka sosai yaya. Amma me yasa zaka ce sai ta haka ne kawai mafita? Akwai mafita da yawa, za mu iya guduwa mu je a ɗaura mana aure a wani wajen. Buga bayan ta Arman ya fara ya ce, kaina ne ya kulle Aira, ban san wani irin so nake miki ba. Har ke dan ya so galaba a kaina, ki yi haƙuri ki yafe min. Na mance da wannan mafitar tamu ta gudu. Ina son ki sosai Aira, please kar ki guje ni duk rintsi duk wuya. Lafewa ta a jikin shi ta ce, ni ma haka, kar ka guje na, alƙawarin mu yana nan yaya, da gaske. Gani kawai ta ya tashi tare da ɗauko Ƙur'ani izifi 60 da ke gefen gado ya riƙe ce, na rantse da Ƙur'anin nan mai girma babu abin da na yi miki. Saurin tashi yara ce tare da amshi Ƙur'ani ta ce, ni ban ce ka rantse mun ba, na yarda. Ajiyar zuciya sauƙi ya ce, kin hakura kenan? Gyala mishi kai ta yi tana turo baki. Murmushi ya ce, na gode my cutie. Zaunawa Aira ce tare da yin tagumi. Sai nake ga kamar har yanzu baki hakura ba cutie, please dan Allah ki yi haƙuri. Murmushi ta kirkira ta ce, na hakura ya, kawai tunanin mafitar da za mu samu nan gaba nake. Ajiyar zuciya sauke tare da zauna a gefenta. Ya ce, mafita ta ƙarshe ita ce kawai gobe mai sammako mu gudu. Kallon shi ta ce, ba matsala, ba matsala kuma yaya, ba wata matsala insha Allah, ita ce kawai damar mu ta ƙarshe. Ko za ki yarda kina ji kina gani a aura miki wani banzan tsoho? Girgiza kai Aya ce tana hawaye ta ce, Allah ya kai mu goben ya, amma please mu raba ɗaki. Murmushi ya ce, to princess, an gama, ina zuwa. Yana fita Aira ta sauke ajiyar zuciya tana hamdala da Arman bai mata komai ba. Bai jima bai dace, na kama wani ɗakin, ke ki kwanta nan kin ji, ki yi bacci sosai don Allah. Murmushi ce ta ce, insha Allah ya, kai ma kai bacci. Murmushi ya cike da so da ƙauna ce, sai da safe. Arman tun da ya shiga ɗaki in banda sallah ba abin da yake. Ara ko bacci bai ɗauke ta ba sai wajen 2. Da asuba tana tashi ke sallah ta koma bacci saboda tsananin ciwon da kanta ke mata. Arman ko shi ma sai da ya sallah asuba bacci ya ɗauke shi. Bayan ya leko Aira ya ga ita ma baccin take. Bacci ne mai mugun nauyi dukansu ya ɗauke su kamar wanda suka sha wani abin, saboda sun jima dama ba su samu baccin ba. Bangaren gidan su Aira sosai suka shiga tashin hankali da suka lura ta gudu. Musamman mami, dama ta san hakan zai faru. Sosai ta sha kuka a ɗaki. Mama Halima ko cikin tashin hankali sai ta samu Abu ta faɗa mishi Aira fa ta gudu. A lokacin 10 dare. Sosai ran Abu ya ɓaci, cike da mamaki ya ce, ta gudu? Guduwa yarinyar nan ta yi bayan na sa matakan tsaro a kanta, aikin mai gadi yake. To wallahi ya ta gudu, ba ta nan. Cikin ɓacin rai Abu ya fito wajen mai gadi ya nufa ya dinga surfa mai faɗa akan garin yaya bar da ta fita.
Da rantsuwar shi ba mai gadi ya ce, wallahi ni dai ban ga fitar ta ba, sai dai idan lokacin da na je sallah ta gudu. Dan dama na hango ta a famfo tana alwala, ban kawo komai a kaina ba, saboda na ga alwala ce take, shi yasa har na fita. Amma ban ga fitar ta ba Alhaji, kai mun rai karka kore ni a kan aiki na. Da shi na dogara. Cikin ɓacin rai a bayan parking space ya ɗauko mota, ganin haka ya sanya ba mai gadi rugawa. Ya je ya buɗe wa Abba. Kada ya police station ya nufa, ya ba su maƙudan kuɗi akan duk inda Aira take su shiga su nemo ta, tare da tura musu hotonta a wayar shi. Tun da nan 'yan sanda suka fara fafutukan neman ta, duk sun tura abokan aikin su hotonta akan duk inda suka ganta su sanar. A bako rana kaɗan ya hana jinin shi ya hau. Sosai aka ta ƙara cuta mai baƙin ciki. Dan ranar cikin gidansu babu wanda ya rintsa, musamman mami. Tsoronta kawai kar ta faɗa mugun hannu. Bayan sallah asuba, mama Halima da yake ɗaki ɗaya suka kwana da mami, wani tunani ne ya faɗo mata. Momin Arman ta kira, bayan sun gaisa ta ce, na Allah Arman ya kwana gida kuwa? Sai sannan hankalin momi ya kawo, ta ce, a'a bai kwana gida ba. Rabona da shi tun shekaran jiya. Lafiya kuwa Halima? Da sauƙi dai za a ce, Aira ce ta gudu tun jiya da daddare, na san duk inda take suna tare da Arman. Dan Allah ki dan bincika mana. Na yi ta kiran wayar shi a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un momi ta fara, ta ce, amma ban ji daɗi ba gaskiya. Irin haka nake gujewa, yasa tun farko na so a bar yaran nan su aure junansu tunda suna so, amma taurin hali na iyayen sun kafe. Bari na sauri na tura a gidan hutun shi da yake GRA, duk sanda bai zo gida ba yana can, na san kila suna can. Wallahi ko anti, kin ga mamanta nan ma duk hankalinta a tashe. Ita ma ba irin gwagwarmayar da bata sha ba akan abin nan, ya fi ƙarfinta ne. A jiya zuciya momi ta sauke ta ce, Allah ya shige mana gaba. Ba ni rahamar mu gaisa. Mika mami wayar kai ta amsa, bayan sun gaisa da momi suka jajanta juna abin da ya faru. Momi ta ce, to Allah ya kawo fita, bari ne maza na tura can din za ku ji ni. Amin, na gode, mami ta faɗa. Bayan minti 30 ba momi ta kira su, hankali ta ce, ta ce, wallahi na sanya duka a bincika can ɗin ba sa nan, mai gadi ya ce rabon shi da gidan tun jiya da magarba. Mama Halima ta ce ba kokonto suna tare. Daidai lokacin ta gudu ita ma. Sosai momi suka shiga damuwa, shawara momi ta bata akan a sanya jami'an tsaro su je hotel hotel ɗin garin da kuma 'yan sanda bakin hanya. Kila a dace, tsoron su kar a je guduwa suka yi. Hankali ta ci mama Halima ta ce ta faɗa ba ta ce suna tare da Arman, a sanya jami'an tsaro su tsaya a bakin duk hotel ɗin garin nan. Shi dama ba bai yi mamaki ba, dama can ya san shi zai sa ta gudu. Cikin kankanin lokaci abu ya kira jami'an tsaro. Ai kuwa ba ɓata lokaci duk suka bazu duk hotel ɗin da suka sani. Sannan abu ya sa mama Halima ta tura musu da hoton Arman. Aira kuwa bata tashi ba sai ƙarfe 1 na rana, sosai ta ji ta wartsake. Bayan ta yi wanka sallah ta yi, kayan jikinta ta mayar, zauna ce bakin gado ta takumi. Tana zaune ta ji shigowar Arman har ta tsorata. Tana ganin shi ne ajiyar zuciya ta sauke. Da hankali ta ce, ina yini yaya? Murmushi ya ce, alhamdulillah cuti, yau mun sha bacci ko? Murmushi ta ce, wallahi ko ban zaci mun kai haka ba. Ani ma ban jima da tashi ba, bari na je na samo miki kayan da zaki sauya. Kafin mu tafi, na so a ce sammako muka yi. Rike hannun shi sai ta ce, yaya zan mayar da kayan jikina, please kawai mu tafi, bana son a samu matsala. Na san duk inda yan gidanmu suke nema na ake. A'a ki bari na samo miki wasu kayan cuti, babu wata matsala da za a samu. Tunda kina nan ba tare za mu fita ba, ko ma mota ta Tintex ce. Ba mai ganin mu, daga can sai na tuwa miki da abinci, na san yunwa kike ji. Ba dan aira ta so ba ta bar Arman ya tafi. Arman yana fitowa daga farfajiyar hotel din, kai tsaye motar shi ya nufa ya tada. Yan sanda ko suna ganin shi suka gane shi, don tun sanda aka turo musu hoton dama sun san shi dan excellency ne. Abba suka kira suka ce, ranka ya daɗe, mun yi nasarar ganin Mujahid din yanzu a harabar hotel. Suka faɗa mai sunan shi, amma shi kadai muka gani, yanzu aka ya tada mota ya bar hotel din, amma ga alamu kamar ba zai yi nisa ba. Abba tashi ya daga zaunen da yake ce, kar ku saki, kar ku saki ya gudu, ku yanda kuka tsayar da shi. Suna tare da ita tabbas, gani nan zuwa. To ranka ya daɗe, ka yi sauri don gaskiya ba mu da fawa kama shi. Ɗan gwamna guda ba za mu iya kama shi ba, amma dai kai ka zo. Suna cikin wayar suka ga dawowar Arman. Ranka ya daɗe, ga mashinan ya dawo, ka yi sauri. Cikin hanzari abu ya ɗauko mota don zuwa inda suka ce. Kusan duk yanda za ku yi ku tsaye da su, Kar ku bari su gudu kafin na zo. An gama, 'yan sanda suka faɗa. Suna ganin Arman ya fito daga motar ya shiga ciki, suka maza suka je suka sa kusa suka sake tayar motar Arman. Arman ko bai san wani da ake tuya ba, yana shiga ciki ya samu Aira inda ya barta. "Sorry dear," ya faɗa yana zama. Murmushi ce ta ce, "Amma ka yi sauri, yaya." Murmushi ya tare da fito da wani haɗaɗɗen zoben gwal mai matuƙar tsada da shegen kyau. Kama hannun Arewa tare da saka mata zoben, ya ce, "Ga zoben alkawari." Murmushi Aira ce tare da fito da zoben da ke hannunta. Azurfar ta ce tun tana yarinya take jikinta. Da ƙyar ta turo ta, ita ma ƙaramin yatsan hannun shi ta kama tare da saka mishi, ta ce, "Ni ma gatawa ta alkawarin." Murmushi suka saka da juna a tare. Sosai Aira ta ci abincin saboda yanzu hankalinta ya ɗan fara kwanciya. Arman shi ma ya samu ya ci. Waje ya ba ta sauya kayan, yana fita ƙara cikin sauri ta cire na jiya ta sanya doguwar rigar da ya kama ta baka. Tana gama sa ta ɗora hijabin tafin. Yana shigowa ya kalle ta ya ce, "Ko da yaushe kanki ƙaruwa yake, cutie." Murmushi ce ta ce, "Kamar kai kenan." Ana suka bar kayan ta na jiya hannunsu makale da na juna suka fito. Bayan ya je ya saki ɗakunan da suka kama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.